Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman dambarwar da ake tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da ƙasar mamaya, da sauran abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Larabawa, kai har ma da sauran ƙasashe na sassa daban-daban na duniya, ciki har da ƙasashen Afirka. A yanzu haka, insha Allahu, za mu kawo muku wasu abubuwa da suke ci gaba da faruwa, suke faruwa a sassa daban-daban na duniya, wanda insha Allahu za ku ji yacca Iran, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kai wa ƙasar Birtaniya, wato Ingila hari, amma kuma wane irin hari ta kai mata, insha Allahu za ku ji. Sannan za ku ji wani gagarumin tsokaci da Malam Mamu Yusuf ya yi a kan wannan abubuwa da suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka, tare da kuma wasu bayanai da za a ji daga Malam Usman da dai sauransu. Insha Allahu za a ji ƙarin bayani akan abubuwan da yake faruwa. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV mai albarka don jin cikakken bayani.
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta kai mugayen hare-hare a ƙasar Burtaniya, wato Ingila. Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan hare-haren ne ba tare da missile ba, kuma sannan ba jirgi mara matuƙi ba, sannan kuma ba jirgin yaƙi ba. Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan hare-haren ne inda ta yi amfani da hackers ɗinta, wato masu kutsen yanan gizo, inda suka kutsa ƙasar Birtaniya, suka kwashe bayanan ƙasar Birtaniya gabaki ɗaya. Sannan kuma suka ƙwace gidan wuta, wato suka ƙwace karabar Birtaniya gabaki ɗaya. Bayan sun ƙwace karabar gidan wutan Birtaniya gabaki ɗaya, wanda bayan kwashe bayanan sirri da suka yi, sannan kuma suka ƙwace su suke sarrafa wutar ƙasar Birtaniya gabaki ɗaya, wanda ta kai ta kawo sun katse gurare da dama a ƙasar Ingila. A yanzu haka magana nake muku, yau sama da kwana 5, akwai gurare da dama wanda ba su da wuta a ƙasar Birtaniya, a Ingila kenan, ba su da wuta kwata-kwata. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta tura musu saƙo ne a bisa raɗe-raɗi ta ƙarƙashin ƙasa, wanda Jamhuriyar Musulunci ta samo bayanan sirri da ƙasar American da ita kuma ƙasar Birtaniya suna wani mummunan shiri da kuma munafukan ƙasashen Larabawa wanda za su zambaci Jamhuriyar Musulunci su kawo mata mugayen hare-hare da kuma ƙoƙarin mamaya. To wannan abin ya sa Jamhuriyar Musulunci ta ƙwace bayanan sirri, sannan bayan ta ƙwace bayanan sirrin ƙasar gabaki ɗaya, sannan kuma ta ƙwace sarrafa wutar gabaki ɗaya, ta take sarrafa wutar. A yanzu haka sama da kwana 5 ana ƙoƙarin a shawo kan abin, abin ya gagara. Jamhuriyar Musulunci duniya ce fa. Shi da ake ce mana China ce take ba su bayanan sirri, a'a, Rasha ce take ba su bayanan sirri, a'a, North Korea ce take ba su bayanan sirri, amma a cikin satin nan an tabbatar da cewa duk wani bayanan sirri da ake da Jamhuriyar Musulunci take samu, tana amfani da wannan hackers ɗin nata ne, wato masu kutse ta yanar gizo take samu. To yanzu gashi nan ta kutsa Ingila, kuma ta ce mata jan kunne ne, jan kunne ne ta yi mata, idan ta sake ta kawo mata hari fa, to tabbatar da cewa a yanzu haka tana da bayanan gurare da dama a cikin Ingila, tana da bayanan gurare da dama, ma'ajiyan makamai, bare bare, duk wani shiri, duk wani mugu, duk wani gurin da Birtaniya take ajiye makamanta ko kuma take da shi na sirri, ta sani kuma tana tare da shi. Idan aka kai mata hari, to za ta nufi wannan gurin. Amma yanzu ga baki ɗaya sama da kwana 5 akwai yankuna da yawa da wa'annan hackers ɗin suka yanke wutar, sannan ƙoƙari ake a dawo da control ɗin ma kuma sun hana, yana hannunsu. Wallahi Jamhuriyar Musulunci sai dai Allah fa, wallahi ba dai mutum ba. American sai dai Allah, ba dai mutum ba. Ta riga ta gama da su, ta riga ta san su, ta riga ta gama da su ne kawai, sai dai idan bata yi niyya ba ta rabu da kai, amma idan ta yi niyya za ta kai maka hari duk inda kake a duniyar nan. A yanzu kuma babu ƙasar da ba za ta kwaso bayanan sirrinta ba kuma ta kai hari gurin. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da
Gidan jaridan Al Arabiya English ta ruwaito cewa tayin da ƙasar Amerika ta yi wa ƙasar Iran a ganawan da Chief of Staff na ƙasar Pakistan, inda ya ziyarci ƙasar Iran a jiya, inda ya gana da Secretary of Iranian National Security Council, wato Reza Mohseni, wanda Chief of Staff shine ana kiran shi Amir Munir, ya kai ziyara ƙasar Iran inda ya zauna da Supreme Secretary of National Council Inda suka gana, ya ce suna neman ƙasan Iran, Amerika ta yarda za ta cire wannan US naval blockade, wato tare jiragen da take, za ta daina, sannan kuma za ta cire takunkumin da ta sa wa ƙasan Iran. Idan Iran ta yi haka, idan Iran ta yadda ta buɗe Strait of Hormuz jirage su ringa wucewa, su kuma sun yadda za su cire US naval blockade, wato jiragen yaƙin ƙasar Amerika da suka zauna a Indian Ocean da suke tare jirage, sun yadda za su cire wannan jiragen. Wannan na farko kenan, sun yadda za su cire takunkumi. Wannan na biyu kenan. Na uku kuma, ya isar musu da saƙo daga Amerika ta turo cewa duka da ƙasan Iran da Amerika su suke kawo rashin biyayya wa Memorandum of Understanding, wato rashin bin tsarin nan da aka yi na yarjejeniya na Memorandum of Understanding, dukansu suke disrupting nashi, both US and America. Sannan kuma ya ce ƙasan Iran su bi wannan tsarin da suka kawo na yarjejeniya na watan 6 June, wato yarjejeniyar da suka ba da cewa sun yadda cewa za su cire US naval blockade, sun yadda cewa su wuce, su bar jirgi su ringa wucewa Strait of Hormuz ba tare da an kai musu hari ba. Sannan sun yadda za su sake asset, frozen asset, wato dukiyan ƙasan Iran da ke ƙasan America, sun yadda za su sake shi. Sannan kuma sun yadda za su cire takunkumi, sun yadda kuma ba za su ƙara attacking ɗin ƙasan Iran ba na har abada. Shi ne wannan yarjejeniyar da aka yi. Sannan kuma America ta yadda cewa Iran legally za ta karɓi kuɗin jirgi, kowane jirgi 2 million US dollars a kuɗin ƙasan Iran, wanda duk jirgin da ya wuce sai an bashi transit permit kafin ya wuce. America su recognizing the legal fee da ƙasan Iran za su karɓa. Ƙasan Chief of Staff representative na ƙasan America, wato Chief of Staff na ƙasan Pakistan, Amir Munir, wanda shi ne ya yi musu tayi ta hannun ƙasan America. Abin da ya kawo ƙasan Iran kenan akan Iran, idan sun duba sun gani sun yi adherent to wannan tsarin da kuma wannan yarjejeniyar da suka kawo musu, idan sun bi June wannan yarjejeniyar da aka yi a watan 6, to komai zai koma normal. Kamar yadda na gaya muku, rahoton da muka samu cewa Amerika sun gano cewa ƙasar Iran sun ƙera makamin nukiliya, amma sai dai ba su yi gwaji ba ne. Idan kuka iya tunawa, shekaran jiya na ruwaito muku cewa Supreme Secretary National Security Council, wato Mohsen Reza, ya yi maganan cewa ce ƙasashe da yawa suna tambayan su me yasa ba za su mallaki makamin nukiliya ba idan shi ne zai ba su guarantee ba za a yi attacking ɗinsu ba. Ƙasashe da yawa suna tambayan su wannan tambayan. So lokaci ya yi da za su mallaki makamin nukiliya, kamar yadda Secretary of National Security Council ya faɗi. Kamar yadda Secretary National Security Council ya faɗi, ya ce wannan shine tambayan da za a musu. Idan wannan shine zai ba su guarantee cewa ba za a yi attacking ɗinsu ba, to fa za su mallaki makamin nukiliya. So America sun ce sun gano cewa ƙasan Iran sun mallaki makamin nukiliya, sai dai ba su yi gwaji ba ne. Kamar yadda ya ce su da a adiya suna bin tsarin non proliferation treaty na ƙayyade ƙasashen da za su mallaki makamin nukiliya, amma duk da haka ya ba da dama wa Amerika tana kai musu hari. Ya ce wannan bai ba su guarantee rashin kai musu hari ba, don haka guarantee cewa ba za a kai musu hari ba shine su mallaki makamin nukiliya, kamar yadda National Security Council head Mohsen Reza ya faɗi. Allah samu dace. US Intelligence Agency sun ba da shawara wa Donald Trump kafin a fara yaƙin nan on 28 February cewa kashe Ayatollah Ali Khamenei zai kawo gwamnati masu tsatsauran ra'ayi, unyielding hardline government, kamar yadda US Intelligence Agency CIA suka faɗi. Director General na US Intelligence Agency Tulsi Gabbard ta samu Donald Trump inda ta gana da shi, ta ce masa kifar da gwamnatin nan ko ƙoƙarin kifar da gwamnatin nan ko kashe manya-manyan shugabannin, wato communication backbone na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, supreme leader, zai kawo a samu unyielding hardline government, wato zai samu a samu gwamnati masu tsauran ra'ayi. Ya ce ba za su iya kifar da gwamnati ba, sannan kuma kashe shugabansu zai jawo hatsari, zai kawo tashin hankali a yankin Gabas Tsakiya, kuma zai jawo a rufe Strait of Hormuz, wanda shine global, zai kawo threat to global energy na duniya gaba ɗaya. So bayan an yi meeting a Oval Office deliberation inda aka yi on 27 of February na wannan shekaran, a nan ne manya-manyan jigajigen gwamnatin ƙasan America, Na gwamnatin Shugaba Trump suka gaya masa, amma dai Shugaba Trump da Isra'ila suka yi carrying out Operation Epic Fury, inda ya sanadiyan kashe Ayatollah Ali Khamenei, Supreme Leader, da kuma manya-manyan masu bashi shawara. Bayan an kashe shi, aka ɗaura ɗansa Said Mujtaba Khamenei ya assuming ɗin office, shi yake ba da umarni aka rufe Strait of Hormuz, aka hana jirage wucewa. Sannan kuma duk wani sansanin soja da military asset da kuma patrol radar system, terminal high altitude air defense system, ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi gaba ɗaya. Ya ce wannan ya jawo cima baya matuƙa, wannan ya jawo cima baya wa ƙasan Iran. According to Wall Street Journal, ita ta ruwaito wannan labarin. Wannan ya jawo ci baya wa ƙasan Amerika matuƙa, inda ya sa duk wani sansanin sojan ƙasan Amerika a ke Gabas ta Tsakiya aka rusa ta, kuma ba a iya kifar da gwamnatin ba. Sannan kuma ƙasashen Larabawa, duk wani abu muhimmi, critical infrastructure nasu, duk an lalata shi. Sannan kuma an jikkata sojojin ƙasan Amerika 756, sannan guda 18 sun mutu. Sannan kamar yadda Amerika, Iran su ruwaito cewa fiye da 100 ne sojojin Amerika suka mutu, fiye da kuma 756 suka jikkata, kamar yadda Iran suka faɗi, amma Amerika sun ce 18 ne kaɗai suka rasu. So wannan shine bayanin da Director General na Intelligence Agency na ƙasar Amerika ya gaya Donald Trump, kar ka kai hari ƙasar Iran. Irin wannan labarin ba yana fitowa ne lokacin da aka yi nasara wa ƙasan Amerika. Duk lokacin da aka yi nasara a kansu, za su fidda wani rahoton da za su yi justifying cewa su ba su niyan faɗa ma da ƙasan ba, ba su yi niyan faɗa ba, kawai kaza da kaza, sai sun kawo wani dalili ne da za su nuna cewa su mutanen kirki ne. Amma maganar gaskiya shine wayannan mutanen sun yi meeting a Oval Office, inda suka yanke hukunci tsakanin ƙasar Isra'ila da Amerika za su kashe communication backbone na ƙasar Iran. Waye ne communication backbone? Shine Supreme Leader Ali Khamenei. Za su kashe shi, suna ganin kamar idan sun kashe shi za su zama mafi sauƙin kifar da gwamnatin IRGC, inda suka yi cewa za su ɗaura tsohon shugaban ƙasar Iran Mahmud Ahmadinejad. Sun yanke hukunci za su ɗaura shi saboda sun gana da shi a ƙasan Poland, inda suka gana da shi Victor Orban, Prime Minister ƙasan Orban, shi ya shirya wannan zaman, inda suka haɗa a wani conference da aka yi na climate change a ƙasan Poland, inda shi Victor Orban shi ne ya kawo ya shirya tsakanin Mossad director da kuma Victor Orban akan cewa za su gayyaci Ahmadinejad, Ahmadinejad zai zo ba da speech a wannan university. In ya ba da speech, za su gana da Mossad agent. Kuma abin da ya faru kenan. Bayan sun gana, sun tattauna, suka mishi alkawarin cewa za su dawo da shi mulki, saboda ya nemi mulki sau uku, Supreme Leader yana hana shi. Sun gano cewa akwai sa'insa tsakanin shi da Supreme Leader, sai suka mishi alkawari. To, a labarin ya nuna cewa ya yarda lokacin da aka yi Operation Epic Fury da aka kai sanadiyan kashe Ayatollah Ali Khamenei. An kai hari a inda bodyguard ɗinsa suke, saboda aka zo wani mota baki, an ga ya zo gidan shi, ya ɗauke shi, ya tafi da shi. Amma daga baya ya canja ra'ayin cewa fa ba zai fita daga ƙasan ba. Ya gane cewa suna so su kifar da gwamnatin IRGC ne. Daga baya ya canja tunani, ya canja tunanin cewa baya son kifar da wannan gwamnati. Mahmud Ahmadinejad. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum jama'a, yau za mu yi sharhi ne akan halin da ake ciki a ƙasar Iran da yaƙin Iran da Amurka. Ina so kowa ya ba da kunnen shi, ya dan ba da lokacin shi wurin sauraron wannan al'amarin, yana da matuƙar muhimmanci. Akwai wasu lecturori daga gaskiya jami'o'i, ba sai na bayyana ba, aƙalla wurin guda huɗu da suka kira ni, da hadda wani professor guda ɗaya ma mun yi magana akan wannan yaƙin. So na ce mu zan saki bidiyon nan so su ba da wanda yake so ya zauna ya kalla da wanda za su yi sharing. Bidiyo ne mai matuƙar mahimmanci a wannan yaƙin da ake ciki. Akwai wani marubuci da ake ce ma Robert Keegan, wanda yake aiki a the Neo da sorry da the Atlantic Neo-Conservative Institution, wanda wani marubuci ne nasu mai tsare-tsare sosai akan harkokin nan da ake ciki. Robert Keegan ya ce, "How Iran is emerging as the regional power in the West Asia." Wato yanda Iran Ta kasance wata ƙasa mai ƙarfi a yanzu a yankin yammacin ƙasar Asiya, wanda yake ƙarfin soja da faɗa aji a wannan yankin. Robert Keegan ya fara da cewa wato ƙasa mai faɗa aji a wannan yankin dai a yanzu ba Isra'ila ba ne, ba Amurka ba ne. In kun tuna, an yi yaƙe-yaƙe sosai a baya wanda an yi tsakanin Amurka da Afghanistan, Amurka da Iraki, Amurka ta kai hare-hare a Siriya, a Libya, Somalia, ta kai hare-hare da taimakon Isra'ila a ƙasashe irin su Lebanon da Gaza da Syrian ita kanta da Iraki ma a baya, wanda Amurkan ita ce sai Isra'ila. To amma Robert Keegan yanzu ya ce ba fa haka bane, saboda duk wani al'amari da kuka sani, na farko dai Amurka ta bar ƙasar Afghanistan, kuma za ta ƙarishe kwashe sojojinta nan da 'yan watanni kaɗan daga ƙasar Iraki. Sannan kuma Iran ta ragargaje sansanonin sojan Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma Isra'ila ma ta Iran ta kai mata hare-hare, ta rarrage mata wasu ƙarfi, duk da ita ma Iran ɗin an kai mata hare-hare. To amma me yasa ƙasar Iran ɗin ta tsaya da ƙafafuwanta da ƙarfi duk da cewa hare-haren da ake kai mata, kuma makamanta ba wai siyo su ta yi daga wata ƙasa ba, ita ne ta ƙera kayanta da kanta? Sakamakon takunkumai da aka sa mata, sai ta mai da harkan ƙere-ƙere da ilimin kimiyya da fasaha a cikin ƙasarta. Shi yasa Robert Keegan ya ce yanzu Iran ita ne ƙasa mai ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya, ba Amurka ko Isra'ila ba. Wani zai ce, "Ah, to ya za a ce Amurka a yankin?" Eh, Amurka na da iko a yankin, kusan duk ƙasan ta ɓangaren tsaro da tattalin arziki ita take da faɗa a ji a kansu. Shi ne gaskiyar magana. Wato Robert Keegan ya ce military pressure failed against Iran. Wato duk wani matsin lamba na soja akan ƙasar Iran bai samu nasara ba. Robert Keegan ya ce sabon matsin lamba ga Iran da takunkumai da aka sa mata a yaƙin da aka yi babu wani tasiri da yi, ko dai a tattalin arziki ko a ɓangaren tsaro, saboda ƙasan ta ƙi fasuwa, ta ƙi watsewa, kuma mutanen ƙasan sai suka samu haɗin kai a yanzu fiye ma kafin yaƙin, saboda suna kallon Isra'ila da Amurka a matsayin maƙiyansu ne, ba abokai ko wanda za su zo su taimake su ba. Robert Keegan ya ce yaƙin kwana 12 da Amurka da Isra'ila suka gudanar a ƙasar Iran bai taimake su ba, kuma bai taimaki ƙasashensu ba, sai ma dai ya ƙara tona asirin Isra'ila da rashin ƙarfinta, saboda makaman da Iran ke harbawa Isra'ila, Isra'ilan ba ta iya kakkaɓo su duk da ƙarfin kariyan sararin samaniya na THAAD da Iron Dome da David Sling da ake cewa sun fi ƙarfi a duniya, amma kuma an wayi gari Isra'ilan ba ta iya yin komai a kansu, kuma Iran ta mata mummunan barna da aka ce sai an yi shekara 50 kafin a maye gurbin shi a ƙasar Isra'ila. Robert Keegan ya ce yaƙin watan Ramadan da aka yi wanda ya kashe Ayatollah Ali Khamenei, kuma ya kashe su Ali Larijani, su sauran manyan kwamandojin ƙasar Iran na ɓangarori da dama, da irin ɓarnan da aka yi ma ƙasar Iran, bai durƙusar da Iran ba, sai ma ya taimaki Iran ta wasu ɓangarori. Wasu ɓangarori ne? Wanda aka kashe musu 'yan uwa da iyaye, wanda da ƙilan ma ko suna ɗan goyon bayan Amurka ko Isra'ila, yanzu sun koma ƙin Amurka da Isra'ila kai tsaye, wanda suna kallon Isra'ila da Amurka wasu ƙasashe ne da ke so su musu mulkin mallaka, wanda an wuce wannan a duniya. Robert Keegan ya ce kuma yaƙin sai ya ƙara fito da wani abu fili. Menene ya fito? Wa'inda suke shugabancin ƙasar Iran a yanzu matasa ne masu jini a jika, wa'inda sun fi na daƙin Isra'ila ma da Amurka. Tun ka ɗauka tun daga kan shi shugaban addinin na ƙasar Iran na yanzu, wato Mustapha Ali Khamenei, ya fi baban shi ƙin Iran, ƙin Amurka da ƙin Isra'ila da sauran kwamandojin rundunonin sojan Iran. Wato Robert Keegan ya ce idan ka duba duk da wa'innan kai hare-haren da ruguza gine-gine, kamfanoni, masana'antu na ƙere-ƙere da wurare da dama da aka yi, Iran ta ƙi ba da kai, kuma ta ƙi neman sulhu da Amurka, kuma ta ƙi yadda da Amurka kwata-kwata. Wanda duk taron sulhun da aka je, Iran ta ƙi yadda ta gaba da gaba da wakilan Amurka. Wannan abin ya ma Amurka ciwo ƙwarai da gaske.
Sai Robert Keegan ya ce turning point of Gulf energy, wato maganan makamashi, wanda kusan wasu suna ganin shine ma ummul aba'isa, ko a'a, shine ƙashin bayan wannan rikicin, batun makamashi da albarkatun ƙasa na ƙasar Iran. Tunda shekara fiye da 50 Amurka take so ta mallaki Iran a hannunta don samun wannan rare earth minerals ɗin da ita kanta makamashi, ɗimbin arzikin man fetur da iskan gas da Iran ke da shi, wanda hakan ya ƙi yiwuwa. To, bayanin da ke faruwa yanzu shine Robert Keegan ya ce babban lamari akan makamashi shine sanda Isra'ila ta kai hari kan wurin haƙan iskan gas na Iran da ake ce ma South Pars Gas. Lokacin da ta kai hari, Amurka ta fito ta ce ƙarya ne, ba da saninta ba Isra'ila ta kai wannan harin. Isra'ila ta ce da sanin Amurka, amma duk daga baya tabbas ba da sanin Amurka ba ne, kitse-kitse ne irin na Isra'ila. Amma da Iran ta tashi mai da martani, ina ta kai hari? Sai ta kai ƙasar Qatar. Me yasa? Wasu za su ce a wurin nan a comment section, me yasa Iran ta kai hari ƙasar Qatar? Dalili shine bata kai Isra'ila ba, bata kai hari kan masana'antar man fetur na Isra'ila ba da ke birnin Haifa, bata kai ba, sai ta kai kan Larspan Gas wanda yake mallakin ƙasar Qatar. Wannan kamfanin ita take fitar da gas zuwa Amurka da ƙasashen Turai. Idan an kai musu hari a daidai lokacin da ake rikicin rufe Hormuz da abubuwa suka tashi a Turai da Amurka, in aka kai wannan harin ya dakatar da fitar da iskan gas zuwa Amurka da Turai, zai fi cima Amurka da Turai rai. Haka ko ya faru. Ana kai harin aka dakatar da fitar da gas, dole ƙasar Amurka ta dakatar da ƙasar Isra'ila wurin kai hare-hare kan iskan gas ko man fetur a ƙasar Iran, saboda mai da martanin da Iran ta yi a wannan kamfanin da ke kai ma Amurka da Turai gas. Sai kun ga wannan aka dakatar da wannan dole. Sai Robert Keegan sai ya ce Washington feared escalation, wato Amurka na jin tsoron faɗaɗan yaƙin. Robert Keegan ya ce idan Amurka ta yi barazanan kai hari, sai Iran ta yi barazana irin barazanan da Amurka ta yi. Bari ba ku misali. Lokacin da Amurka ta yi barazanan za ta kai hari kan ƙadarorin wutar lantarki da waye-waye na Iran, sai Iran ta ce in ta kai hari kan ma'aikatan wutar lantarki nata, to ita ma za ta kai irin shi a ƙasashen yankin Gulf da Isra'ila. Saboda bayanan da ake, kusan ƙasashen yankin Gulf ɗin nan ma'aikatan wutar lantarkin su kai kusan kashi 70, 60, 80 mallakin Amurka ne. To Iran ta ce za ta kai hari wurin. To dole ƙasashen suka hana Amurka ta aikatar da wannan abin. Kun fahimta ko? Da Iran ta yi barazanar mar da martani, ƙasashen Gulf suka shiga firgici, suka ce a'a, Amurka ta bari, kar ma ta fara. Dole aka bari. Shine Robert Keegan ya ce haka ya nuna Amurka tana jin tsoron ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran, saboda tana tsoron faɗaɗan yaƙin da irin mai da martani na ƙasar Iran. Sai Robert Keegan ya ce Hormuz, Iran new leverage, wato wani dama ne sabo da ƙasar Iran take da shi ko ta samu, wato na mashigan Hormuz. Ya ce Iran ta gane cewa mamaye mashigan Hormuz wani ƙarfi ne, ƙarin ƙarfi ne a gare ta da yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Wannan gaskiya ne. Iran ita take da kusan kashi 80 na mashigan Hormuz. Ƙasanta ta fi faɗi, ta fi girma. Ko duba saurayin ƙasashen, ba su ƙan ƙanana ƙanana ne haka, sai dai ƙasar Oman. To irin yadda Iran take da iko da mallake mashigan Hormuz ya ƙara nuna wani al'amari ne mai ƙarfin gaske a yankin. Ya ce hakan zai nuna muku a lokacin da aka yi yarjejeniya a watan Jun na sa hannu tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda aka ba ma Amurka wani Amurka ta ba ma Iran dama na mashigan Hormuz, kuma ta ba ta damun iko da wannan wurin. Sannan again, banda iko da wannan wurin kawai, ta ba ta dama ta yi controlling ɗin shi. Amma menene ya faru daga ƙarshe? Wanda Oman an ba ta ƙaramin dama a ciki, tabbas da gaske ne, but Iran ita take da ƙarfin iko da mashigan Hormuz, sai yanda ta ga dama, sai yanda ta yi, kuma sai yanda take so a wannan yankin. Shine ƙarin dubi mafi girma a kai. Sai regional order less dependent on the US. Wato Robert Keegan ya ce ƙarfin da ake da shi ko faɗa a ji ko iko na yankin Gabas ta Tsakiya, yanzu Iran ta fi ƙarfi, kuma an rage dogaro da ƙasar Amurka ko Isra'ila. Bayanin da Robert Keegan ke ya ce idan ƙasarka ta dogara ne da ƙasar Amurka, to yanzu Amurka ba za ta iya tsare ka ba, ba za ta iya maka komai ba. Ya ce haɗakan tsaro tsakanin Pakistan da Turkiya da ƙasar Saudi Arabia wata rauni ne ga Amurka, kuma ya nuna nasara ga ƙasar Iran. Saboda babban burin Iran ta kori Amurka daga yankin Gabas ta Tsakiya, ta rage ƙarfin Isra'ila, kuma haka shi ke faruwa. Ya ce an rage dogaro da Amurka, wannan gaskiya ne. Sannan dole ƙasashen yankin su janye jiki daga Isra'ila, dole ƙasashen su ƙara kusanci da Iran ko da ba sa son haka. Saboda mene? Jan Iran a jiki, ki zo ki fahimci ba mu tare da Isra'ila, sojojin sansanoninsu yanzu mun rufe, ba mu san su, kaza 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 kaza, wani abu ne. Robert Keegan ya ce takunkumi akan Iran zai zama mai wahala gaskiya, kuma da wuya ya samu nasara, saboda ƙasar na iya shiryawa duk wata barazana mai zuwa. Wannan da gaske ne. A wannan bayanin shine ɗazun nan nike ganin labari cewa ministan kula da tattalin arziki na ƙasar Iran da ake ce ma Dr. Ali Mazinazadeh yake cewa sun shirya shekara 2 tsaf matunkaran duk wani barazanar tattalin arziki na ƙasar Amurka. Sun san haka zai zo in shugaba Trump ya karɓi mulki, to a shirye suke duk wani rufe kasuwanci ko hulɗa da ƙasashen waje ko wani harkokin kuɗi sun shirya mai wannan, sun riga sun shirya mai. To na yadda da maganar Robert Keegan. Gashi nan sai ya ce daga ƙarshe, in conclusion, duk da mummunan hare-hare akan Iran, Amurka ta kasa juya ƙarfin soja zuwa diplomasiya da batu na warware rikicin a siyasance. Sai ma dai ƙasar Amurka ta baiwa Iran wasu ƙarin ƙarfi kamar haka. Me ƙarfin da Amurka ma sanadiyan yaƙin ta baiwa Iran? Iran ta ƙara samun ƙwarin gwiwa a yaƙin. A yanzu Iran tana ganin barin ma yaƙin ba riba ba ne a gare ta, a ci gaba kawai har zuwa ƙarshen mulkin shugaba Trump na Amurka. Saboda duk wanda zai karɓi mulki a Amurka dole ne ya bar wannan yaƙin. Na biyu, ya ce ta ƙara ƙarfi a yankin Gulf, tsakankanin ƙasashen da ke yankin, tun daga Iraq, Iran, Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Jordan, Qatar, Isra'ilan, Lebanon, Syria, kai har zuwa su Pakistan. Iran ta ƙara ƙarfi a yankin Gulf. Na uku, ya ce ta nakasa barazanar Amurka. Wannan da gaske ne, saboda in Amurka ta ce zan kai muku hari kaza, su ma su ce in kuka kai za mu kai iri kaza. So sai Amurka na jin tsoro. Ga kuma irin ragargaje sansanonin Amurka da ta yi a yankin, wanda daga nan ne ake kai har-hari, ake kai ɗauki wasu wurare, ake fita da abubuwa da ƙasashen mutane, yanzu babu. Sai na huɗu, ya ce ƙasashen yankin sun daina dogaro akan Amurka. Shine gaskiyar magana, damun burin Iran kenan. To a wannan sharhin na Robert Keegan da kuka gani da na ƙara a kai, na bayani a kai sosai, ku menene kuke gani ya kai a wannan takunkumin da shi sakataren baitulmalin Amurka Scott Bessent ya sa ma ƙasar Iran a yanzu? Ya kuke ganin takunkumin nan zai kasance? Ya yanayin zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Ni dai a bayanin ministan harkokin tattalin arziki, na ga Abbas Araghchi, na ga shi kan shugaba Mas'ud Pezeshkian na Iran, duk sun yi bayani ba za su taɓa bari wannan abin ya tasiri ba. Ƙasar China ma ta yi fatali da lamarin, kuma sun ce za su buɗe hanyoyi da za su ci gaba da kasuwanci. Wani shawara za ku bayar akan wannan yaƙin? Mu haɗa a comment section. Ni ne na kuma mu Yusuf Bamalli. Na gaya muku akwai wallahi malaman jami'o'i ma da masana harkokin ƙasashen waje da diplomasiya da dama. I'm in contact with them, muna sharing ideas, kuma wasu abubuwan ma sun tambaye ni wallahi, ciki har da masu doctorate degree a manyan jami'o'i a arewacin Najeriya. So shi yasa na ce zan kawo wannan sharhin.
Mu dan tattauna, za ku sharing ku gashi nan dai bayani dai sosai. Na gode da daman da kuka bani. Mu huta lafiya.